A yanzu haka dai gaskiya na ci gaba da bayyana dangane da yadda jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ke son ganin bayan fitaccen jarumi a masana'antar, wato Adam A. Zango. Kamar yadda za mu sa muku wani bidiyo da za ku kalla a nan gaba, ya nuna yadda jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, musamman ma waɗanda jarumi Adam A. Zango ya taimaka ya saiwa gidaje, da waɗanda ya bawa motoci, da kuma waɗanda ya bawa zunzurutun kuɗi su kama jari, su ne suke ƙulla-ƙullar ganin bayan fitaccen jarumi Adam A. Zango, wanda aka bayyana sunayensu ɗaya bayan ɗaya ba tare da tsoro ba, har ma aka ce idan sharri aka yi musu to su ɗaukaka ƙara a kotu. Ga dai cikakken bidiyon yacce bayanin ya fita, kuma idan ya gama akwai bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai magana Ibrahim Sinana wanda kuka sani. Na ji wasu sun fito, wasu 'yan ƙanana sa marasa kunya suna ta surutai. To in ba ku yi wasa ba, allura za ta toro garma, tunda da duk a gaban mu aka yi. Zan dan ba da labarin abin da na sani akan Zango. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, babu ƙarya babu kafara. Lokacin da duk wanda ya rabu da Zango a talaka yake. Zango shine yake mu wannan fim, in yi wa wannan fim ya tattara kuɗin gaba ɗaya ce kai ma ga naka jarin.
Kaɗan kenan daga cikin irin halacci da taimako da fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Adam A. Zango ke yi a masana'antar, inda yake taimakon 'yan masana'antar da jari da kuɗi, wani lokacin ya siya musu motoci, wasu ma ya gina musu gida, wasu ma har aure ya rinƙa yi musu ba tare da ya bari duniya ta sani ba. Yanzu haka dai za a iya cewa da yawa daga cikin waɗanda jarumin ya taimaka sun yi suna sun kuma yi kuɗi da wannan sana'a ta harkar fim. To sai dai wani abu da zai baka mamaki shine yadda suka haɗa kai suka juya wa Adam A. Zango baya tare da yunƙurin yaƙarsa har sai sun ga bayansa. Lamarin da ya yi tsamari har jarumin ya kasa jurewa ya fito ya ɗan furza kaɗan daga cikin abin da ke ci masa tuwo a ƙwarya. To sai dai jarumai da yawa daga cikin waɗanda ya taimaka a masana'antar da waɗanda bai ma taimaka ba sun fito sun tabbatar da hakan, inda suka ce tabbas Adam A. Zango mutum ne mai taimako mai kuma haƙuri, sannan ya taimaki da yawa daga cikin jarumai a masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka da su ake yaƙar jarumi Adam A. Zango, wanda Adam A. Zango ya bayyana cewa waɗannan jarumai suna cikin waɗanda suka tarwatsa mai rayuwarsa ta farin ciki da iyalansa, sannan duk wani abu da ya faru a gidansa suke kawo shi social media domin su tona mai asiri. To amma a yanzu haka dai ta tabbata Adam A. Zango ya kama suna da yawa daga cikin jaruman da ya taimaka, wanda da yawa daga cikinsu sun fito sun tabbatar da cewar tabbas Adam A. Zango ya taimake su, ya kuma taimaki rayuwarsu, ya taimaki ɗaukakarsu. Kamar yadda jarumi kuma mawaƙi wato Ali Jita ya tabbatar da hakan, ya ce a lokacin da ba shi da kowa, babu ma wanda ya san shi a masana'antar, Adam A. Zango ne ya fara siya mai mota tare da ɗaga hannun shi har duniya ta san sa. A gefe guda kuma mawaƙi wato Abubakar Sani shi ma ya tabbatar da hakan, ya ce jarumi Adam A. Zango ne ya taimaki rayuwarsa. Sai kuma mawaƙiya Fati Nijar ita ma ta tabbatar da hakan a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na sada zumunta, inda ta tabbatar da Adam A. Zango ya bata gudunmawa ƙwarai da gaske, ya kuma taimake ta da kuɗi da sauran duk abin da jarumi yake buƙata. Akwai jarumai da yawa irin su Falalu A. Ɗaurayi da dai sauransu waɗanda Adam A. Zangon ya tabbatar da cewar ya taimaki rayuwarsu, amma har yanzu ba su fito sun ce uffam akan wannan lamari ba. To sai dai a gefe guda jarumi Abale ya fito ya ce tabbas jarumi Adam A. Zango mutum ne ɗan halak mai taimako, amma ya yi mamakin yadda jama'a suka juya mai baya, musamman ma a wannan lokaci da yake buƙatar taimakonsu. To sai dai har yanzu jarumai irin su Tijjani Asase, wanda shi ma na cikin waɗanda jarumi Adam A. Zango ya taimaka, yana nan akan butulcin shi, har yanzu bai janye kalaman shi ba, bai kuma nuna godiya dangane da irin taimakon da Adam A. Zango ya masa ba.
Sai dai ya ƙalubalanci jarumi Adam A. Zango a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar TikTok, wanda har yake cewa Adam A. Zangon da kansa ne ya kore su daga wajensa. To sai dai bai bayyana dalilin da ya sa Adam A. Zangon ya kore sa daga wajensu ba, amma dai ya tabbatar da cewar Adam A. Zangon ne ya kore su, shi yasa suka tattara ina su ina su suka bar fadar Adam A. Zangon, wanda yanzu haka suna nan jibge a gaban mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To dai har yanzu shafukan sada zumunta da ma al'umma, musamman ma daga yankin arewacin Najeriya, na ci gaba da tausaya wa jarumi Adam A. Zango da ba shi haƙuri dangane da wannan butulci da abokanan sana'arsa suka yi masa, inda suke ba shi shawarar cewa ya dogara da Allah, ya manta da abokan da suka mai butulci, sannan ya gina sabuwar rayuwa. Da yawa daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood ɗin ma na ci gaba da bawa Adam A. Zango irin wannan shawarar. To sai dai a gefe guda, bayan ɗaya daga cikin matan Adam A. Zangon ta fito ta yabi mijin nata ta kuma wallafa alkhairansa, an fara kiraye-kiraye da Adam A. Zangon da ya maida ita ɗakinta in dai ba ta cikin matan da ya zarga da yin luwaɗi da maɗigo. To mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.